إني أعلنت لهم وأسررت لهم
Israra. Summa inni a'lantu lahum, sannan ne musu kururuwa me ya kuwa na bi dukkan kwararo na mutanen Sodom, layi layi, jama'a ku zo a bauta wa Allah, ka ai shirka da shi da wani abu, a kaɗaita shi a bauta masa. Shi da yayi kuwa, wato shi Annabi Nuhu kenan alaihi salatu wassalam. Allah ina bayyana wa da manzon Allah irin kiran da Annabi Nuhu ya wa irin mutanensa. Can ya ce ya yi a ɓoye, nan kuma ya fito kiran kowa da kowa, wato a fili kenan. An gane? Allah subhanahu wata'ala yake gaya annabi, ya ce kuma sannan wa asarartu lahum asarara, ai israran, na bayyana musu a fili bayyanawa. Na'am.
فقلت استغفروا ربكم إنه
Kana ghaffara. Fa qultu, nace, istaghfiru rabbakum, ku nemi gafara gun Ubangiji, innahu, wannan Ubangiji tare da kun riƙi gumaka kun bauta musu, lalle kana gaffara, mai yawan gafara ne. Duk wannan abin da yake da Allah muka ce mun tuba, Allah zai karɓi tuban ku. Na'am.
يرسل السماء عليكم
Midrara. Sannan Allah yursilu sama, ya aiko muku ruwa, alaikum, akan ku daga sama, midraran, ruwan mai yawan zuba. Na'am.
ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم
Anhara. Wa yumdidukum, Allah idaɗe ku, iyalwata muku, bi amwalin, dukiyar ku, bani da ƴaƴa, sannan isa muku jannatin, ƙoramunku, ma'ana gonakinku. Allah subhanahu wa ta'ala yalwata su, ya fito muku da inibi da tufa da alkama da ruman da alas da dabino. Allah ya yalwata muku. Waje Allah lakum anharan, Allah ya sanya ƙoramu su rinka gudana tsakanin waɗannan gonakin naku na nan duniya. Na.
ما لكم لا ترجون لله
Ƙara kai mutanen Annabi Nuhu, me yasa ba kwa ƙaunar Allah ku tura nutsuwa zuwa ga la ilaha illallah? Na'am.
وقد خلقكم
Gashi Allah ya halicce ku a duwaran masu kama daban-daban, halaye daban-daban, iri daban-daban. Na'am.
ألم تروا كيف خلق الله سبع سماوات
Ba kwa gani Allah ya ƙirƙiri sammai guda bakwai, wata kan wata, wata ba ta haɗe da wata ba, har baƙan guda bakwai. Wato Allah ya jera sama kan sama, sama kan sama guda bakwai. Wa Allah yana jan hankalin su ne. Shin ba kwa gani, kalli sama inda Allah ya tsara sama ta ɗaya zuwa ta biyu, ta biyu shekara 500, ta biyu zuwa ta uku, har zuwa saba a samawatin ɗibaƙa, zuwa samman nan guda bakwai, wannan bata jingina da wannan, kowace daban Allah ya ta. Na'am.
وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا.
Ya bayan wannan Allah subhanahu wataala wata alal kamara ya sanya muku wata fihinna a sama nuran, mai haske, zai haskaka ko ina. Wata alal shamsa ya sanya muku rana sirajan, fitila a tare da ku, ta leƙa kowane gida ta haskaka muku. Wannan Allah dan ku yayi. Yasa Allah subhanahu wataala ya ce da mala'ika Jibril alaihi salatu wassalam da Mika'ilu da Israfilu da Azra'ilu, Allah ya tattara su a guda, sai ya ce da su duk abin da ne Allah na ƙirƙire shi, ban ƙirƙire shi don yi mun amfani ba, sai dai ni na amfanar da abin. Amma Allah ya ce Jibrilu, abu ɗaya ne yake amfanar da ni, shine Annabi Muhammad, shi kaɗai ne yake amfanar da Allah. Amma wallahi duk wani bawan Allah da ka sani a sama ko a ƙasa, Allah ya ce baya amfanar da ni, ni nake amfanar da shi. Wannan na zaɓe shi da kaina, Na ajiye shi da kaina, na ɗaukaka shi da kaina, na haskaka shi da kaina, na girmama shi da kaina, na ce a guna ba irinsa, irinsa guda ɗaya. Na tsaya na tsara shi, na suranta shi, na daidaita shi, na ce ni Allah ban taɓa suranta gaba ta surantu ba, na daidaita ta ta miƙe zambal kamar jikin Habibu Rasulullahi. Ai ka kuma al'umma annabi ai ba ji daɗi. Eh, ta goma shi Allah kenan. Na'am.
والله أنبتكم من الأرض نباتا.
Sannan bayan Allah ya sanya muku wata, ya sanya muku rana, ya ce zan tsirar da ku, na tsirar da ku a cikin ƙasa, ma'ana na ƙirƙiro ku daga cikin annabi Adam. An gane? Yanzu duk munan bayan Adam ne. Da, amma yanzu kowa da gidansu. To ai kaga da ne. Allah subhanahu wataala yake cewa ya ƙirƙiro Adam, ya tsirar da shi daga taɓo. Na taɓa gaya muku. Allah subhanahu wataala ya ƙirƙiro annabi Adam da hikima da ni'imarsa. Ba a cewa Allah ya ƙirƙiro abu da tunaninsa, a'a. Babu tunani a sirrin halitta Allah gaba ɗaya. A'a, amma Allah ya ƙirƙiro ɗan Adam bi ni'imati, da ni'imar Allah. Allah ni'ima ce sai ya ƙirƙiro mutum, ya ƙirƙiro babanka, duk abin da Allah ya ce ya gaya maka. Mun ji Adam, Allah ya ƙirƙiro taɓo, taɓon ma kala 11. Na taɓa gaya muku. Akwai farar ƙasa, akwai baƙar ƙasa, akwai jan ƙasa, akwai ƙasa mai kanwa-kanwa, da mai gishiri-gishiri, da mai ƙarni-ƙarni, da mai bashi-bashi, da mai ɗoyi-ɗoyi, da mai sikari-sikari. Haka Allah ya ƙirƙiro Adam. Allah ya tara ƙasar kowa ya farko ma za a ce Jibrilu je ta kafa al'arshi za ka ƙasa ka ɗebo. To dan Allah ya nuna mana ƙasar da aka ƙirƙiro Adam. Sai Allah ya tura Jibril sai ta yam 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 kamar jan kiyashi, wannan ya haɗe wannan, wannan ya haɗe wannan. Jibril ita taro ƙasar ta ce Jibrilu dan girman Allah a wukar ka ɗebe ne. Jibril ne kasa dawo. Allah ce Jibrilu na ƙasa sarki ya tabbata da Allah na je zan ɗebo, ta ce dan girman ka kan ɗebo, girman ka ya hana ɗebo. Allah ce ni ga inda ka. Ta gaya ma inda ta gaya Jibrilu, ita tambayi Mika in gaya ma inda Jibrilu ya gaya masa. Israfilu je ka, shi ma ije ta gaya ma inda ta gaya Jibrilu. Allah ya tambayi gaya ma inda Jibrilu ya gaya masa. Azra'ilu je ka, yake shine mai raban. Sai ta da mashi na haske da ya je tara tana wannan tsumar iso ki gefanta ta girgiza ta tattaro ta ishako ya Azra'ilu don girman Allah abunka kar ta ɗame mu. Ta tattaro ta ya ta ba da yaki. Allah ya ce Azra'ilu ya ƙasa ta ce don girma na abunka kar ka ɗebo, girma na bai bari ka ƙyale ta ba. Ce tsarki ya tabbata ga Allah, ilimin ka ya riga da sani in cika umarninka ya kuma jiya da ƙasa ta yi mun. Sai Allah ya ce to mun cire ma tausayi daga yau, in ka sauka gun bawa mu aiki mu za ka yi kawai. Kisa in yi zo ne mu la ilaha illallah ko shirya da ita shikenan. In ba nan ba to baka da mafita ai. Shi ka ji ba a sama aka yi wannan da shi bai ji tausayi ba, ya kuma mu in yi sauka ma mai daɗin kashewa. Eh Allah wanda za mu ji daɗin kashewa to ka ji. Shi sa Allah subhanahu wataala ya cakuɗa ƙasar da hannunsa, shi ne ake cewa biyadil qudrati kun fayakun. Hannun Allah kawai kallon ƙasa ya ce cakuɗa kai, sai ga tana hargitsawa. Wannan sai ta koma kala ɗaya jas, sai taru. Sai Allah ce mika irin ke ta da ruwa, ya ɓallo ruwa da suke ta ga Allah kuma cakuɗa sai da ta bushe kau. Allah ce khalaqal insana min salsalin kal faqir wa khalaqal janna min marjin min nar. Allah ce mun kirkiro Adamu da tabo salsale bushashe kau, ba ɗanyen tabo Allah ya kirkira Adam irin akwakwa ba, a'a sai da ya bushe ya ce mala'iku kallace shi zan kirkiro shi. Annabi Adam gashi a tabo a daskare, ba ma za a ce Adam ba, ga ƙasa a daskare tabo ta bushe. Sai Allah ya ce mala'iku kallace ta, za mu kirkiro wani mutum guda ɗaya da ni'iman mu za mu yi shi. Kawai sai ga wuya fito ya yi tsawo, wuyan Adam ya kusa falwaya, iya wuyan kawai ya rinka fita yar sai da ya sama, sai Allah ya kumbura kan.
Da ikon bana sai Allah ya sa ma ido da baki da kunne da hanci da gemu. Aka shin amma a taɓo, aka yi mawuya mulmulalle, sai ka faɗa nan ta fito, sai hannu ya miƙe a taɓan. Kawai da ni ake taɓan fa yana canza kansa da kun bai kun, amma taɓo ba mutum ba. Ƙirji ya fito da abin da ya ƙunsa, ciki da abin da ya ƙunsa, baya haƙarƙari nan da nan da abin da ya ƙunsa, tushen ciki da abin da ya ƙunsa, mazaune cinya, gwiwa, sangarin ƙafa, kan game me. A gaban mala'iku Allah ya wannan. Sai aka ce, ka san shaidan shege ne. Allah, wai a nan ma zai yi da Allah ba. A nan ba fadar zai yi da Allah, da Allah zai yi ba. Akwai marasa kunya ba, sai je kusa Jibril ya ce, Jibril, in ba Allah ga dama sai ce mu fita ɓannan. Jibril sai ya tashi daga nan sai ya koma can. To ya goga ban masifa. Tunda shi mara kunya ne, ai mara kunya ya zo gunka zai zage ni tashi. Ai shi rashin kunya yayi. Jibril koma can. Sai shaidan ya ce, Mika'il yanzu cikinsa fa wannan cikin akwai wani abu akwati. Sai Mika'il koma can shi. Sai ya matsa kusa da Adam sai ya ɗan ɓanɓasa cikin sa haka sai ya lotsa masa nan shi ne gurbin cibiya. Da tuni ba mu da wannan cibiya da mul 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 jikin wannan. Sai iska kawai ido zan yi mana wata cibiya. Eh Allah. To ka ji ba Allah ka tsare. Wannan ta sa ƙarshen mu'amala. Duk wannan abin suka gama Allah yake su kalli Adam a taɓo shekara 7,000 suka tsira ma ido. Sai Allah ya ɗauko a ruhi rai. Sai ce mala'iku zan bai Adam a rai kamar inda na baku, amma nan gaba zan kashe ku, ban ce zan ƙyale ku ba. Shi ma Adam zan ba shi zuri'arsa kuma zan kashe zuri'arsa. Sai aka ga wata ƙasa fara ta zo ta manna a nan ɗin Adam, sai ya ɗan yi kumburi haka. Nan ma wata ƙasa ta manna a nan Adam, sai ya kumburi. Sai Allah ya ce da mala'iku mun sa ma adadin maza da zai haifa da adadin mata da zai haifa a duniya. Haji ba. La ilaha illallah. Kaji tun a lokacin mu da aka mammanna mu muna tsakan Adam. Aka manna mu a ƙasar nan ma aka manna mu a tsakansa.